Da Sauran Rina 2 Episode 7. A episode 6 mun tsaya a daidai inda ake cewa, "Eh mana yaya, ai Buhaila in ba Zahraddini ta aura ba ban san wace irin damuwa za ta shiga ba." Ihsan ta ce, "Kai ke dai da surutu kike Fatima, wa ya gaya miki haka?" Abdallah ya nufi ɗakin su Buhaila, tana kwance bisa gado ta lulluɓe da bargo. Ya taɓa kanta ya ji zafi ɗau. Ta buɗe idanunta suka haɗa ido ta juya. Ta tsani ganinsa saboda tana son Zahraddini. Ya kama hannunta ya miƙar da ita zaune ya ce, "Buhaila, har Zahraddini yana da matsayin da za ki tsani 'yan uwanki a kansa?" Ta yi raurau da ido bata ce komai ba. Ya ce, "Shikenan, ki bani lambar Zahraddini ɗin, zan kira in ba shi haƙuri ya zo ki aure shi a yau ma ƙarewar soyayya, tunda kina ganin na yi miki ba daidai ba. Amma ina son ki sani daga yau ba zan ƙara shiga sha'aninki da samarinki ba." Ya juya zai fita ta riƙo hannunsa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri yaya." Ya ce, "Ke za a ba haƙuri?" Ta ce, "Ba haka ba ne." Ya ce, "Haka ne mana, tunda har gashi ciwo ya kama ki don damuwa." Ya fice ya bar ta a gurin. Falon Abba ya shiga, shi kaɗai ne zaune yana jan carbi, har yanzu akwai yanayin damuwa a tare da Abba. Ya zauna suka gaisa. Abba ya ce, "Abdallah, na gama maka shirin tafiya Malaysia. Na tanadi hotunan 'yan mata guda uku, 'ya'yan abokaina ne. Za ka tafi da su ka gaya masa ya ce lallai cikinsu ya zaɓi ɗaya, matuƙar yana son ci gaba da zama lafiya da ni. Na ba shi wata 2 duk abin da yake ciki ya tattara ya baro Malaysia ya dawo gida. Dama waɗannan shekarun biyun da ya ƙara wa kansa ina zargin akwai dalilin da ya sa ya dage sai ya ƙara. Ko ya gama karatunsa ko bai gama ba, ka gaya masa ya dawo yanzu kam kafin ya dawo an ɗaura masa aure. Zai iske matarsa." Abdallah ya zuba wa hotunan ido, tausayin Najib ya kama shi. Zai yi magana Abba ya ce, "Ya isa, bana son surutu." Lokacin da mama ta ji labarin tafiyar Abdallah Malaysia, murmushi ta yi ta ce da mami, "Ai na gaya miki akwai gagarumin abin da su Abba suka gani a Malaysia tare da Najib. Idan kin lura za ki ga gaba ɗayansu suna da damuwa. Tun da suka dawo daga Malaysia nan, Abba bai cin abincin kirki, baya bacci, gashi an ce yau ɗin nan Abdallah zai ƙara komawa. Idan ba rami ba abin da ke kawo batun rami." Mami ta ce, "Ai ni tun a daren jiya na kira Najib ɗin a waya, ban ji wata damuwa a tare da shi ba. Mun yi hira lafiya ƙalau." Ta ce, "Ko ma dai menene za mu ji ne." Hankalin Abdallah a tashe yake, don a zahiri Buhaila a cikin damuwa take. Bai san ta yadda zai bayyana mata damuwarsa game da ita ba, ballantana ya nemi soyayyarta da haɗin kanta. Har gashi hankalinta ya tattara kan soyayyar wani. Da gaske kuma take son Zahraddeen daidai lokacin da soyayyar take ke ƙara ɗaga masa hankali da tunani, ga tafiya ta same shi wadda ta zamo masa dole. Da yamma zai tafi har suka fita, suka dawo da la'asar, ba shi da kuzari, ya yi wanka ya tsuke cikin ƙananan kaya ya fito zuwa cikin gida, ya yi sallama da su mama. Buhaila na kwance kan kujera idanunta rufe, ta buɗe ita ma ta yi masa fatan dawowa lafiya. Yana matuƙar son keɓewa ya yi magana da ita, ya rasa yadda zai yi. Ya fahimci mutanen gidan sun fara yi masa wani irin kallo a kan Buhaila. Gaba ɗaya har su Fati da Ihsan yake hanawa zance, amma dai ya fi zafafawa a kan Buhaila, amma wasu suna ganin dan ta fi rawar kai ne. Fati ke bin bayanta, Ihsan kuwa tun da suka yi kandi ba ta taɓa zance da wani a ƙofar gidansu ba. Halayyarta daban ce. In banda tana da masifar jin kai da sai a ce ta fi su. Miskilancinta da isa ke haɗa ta da mutane. Lokacin da ya shiga mota ya zauna, ya yi tagumi, tunanin rashin cancantar ɓoye wa Buhaila sirrin zuciyarsa da yake wannan kuskure ne babba. Tafiya ce ta same shi a yau ba da shirinsa ba. A wannan ranar ce ya yi niyyar bayyana mata cewa yana son ta, duk abin da zai faru ya faru. Direban da zai kai shi airport ya tada mota kamar zai ce ya tsaya ya bayyana mata soyayyarsa, sai kuma ya yi shiru suka tafi. Abdallah na kashingiɗe kan kujera yana shan lemo. Najib na zaune dab da shi a ƙasa. Ya yi tagumi da hannaye biyu yana kallon hotunan 'yan matan da Abdallah ya kawo masa, waɗanda suke ajiye a kan cinyarsa. Da ƙyar yake iya fidda numfashi. Ya gaji ya watsar da hotunan ya miƙe zai fita. Abdallah ya miƙe shi ma ya ce, "Yadda ka watsar da waɗannan hotunan haka kake nufin ka watsar da batun Abba?"
Abin da zan koma in gaya masa kenan. Najib ya koma ya zauna ya ce, "Ni ban ce maka na watsar da maganar Abba ba. Taka maganar na watsar don na tabbatar kai ne ka ƙulla wannan shawarar. Me zan yi da waɗannan 'yan matan? Ko da a ce idanuna ba su buɗe da mace ba." Abdallah bai yi niyyar dariya ba, amma sai da ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Ka ji ihu bayan hari. To ni ina ruwana, ni fa aiko ni aka yi. Ka ga da zaɓinka da rashin zaɓinka duk ɗaya, za a ɗaura maka aure Najib." Ɓacin rai ya sa Najib ya ce, "Zaman ƙasar nan ne ba kwa son in ci gaba da yi. Zan tafi gida tare da kai, amma ba zan auri matar da ba na so ba. A cikin hotunan nan ba wadda ta yi min." Abdallah ya taɓe baki ya ce, "Wannan ya rage naka Najib." Ya bar Abdallah a falon ya fita zuwa inda ya san zai iske Mai Nasara. Yana nan kuwa tare da sabuwar yarinyarsa Zizi. Suna matsar junansu kamar cingam, haka suke manne wa juna. Najib ya harari Zee ya ce, "Ke dai komai ya haka. Ke ce kike sa Mai Nasara yana ramewa kullum abu ɗaya, kullum abu ɗaya ba hutawa." Da jin haka sai Zee ta janye jikinta daga Mai Nasara tana bambami ta ce, "Kai ɗan baƙin ciki ne Najib, duk abinka baka isa ka raba ni da Mai Nasara ba." Ya yi murmushi ya ce, "Ni ma ban ce zan raba ku ba Zee. So nake dai ki dinga jan ɗan ajinki irin na mata, kullum kina manne da namiji." Ta ja tsaki ta shige banɗaki. Mai Nasara ya ce, "Kai dai kana son ka haɗa wa Zee zafi. Ka dinga tausaya mata. Tun daga Najeriya fa ta zo ƙasar nan saboda ni. Ya dace a jinjina mata, ba dole ta mori wahalar tafiyar da ta yi ba." Najib ya ce, "Ƙyale ta, in ba haka na yi mata ba ba za ta ƙyale ka mu yi magana ba. Yanzu ba gashi ta tafi ba." Suka yi dariya. Najib ya ce, "Mai Nasara, gida zan tafi gobe. Abba ya gano cewa zuwa yanzu ba karatu ne ya zaunar da ni a ƙasar nan ba." Mai Nasara ya tsuke fuska ya ce, "Ka yi wa kanka, na gaya maka idan kana biye waɗannan tsofaffin babu abin da za ka ribata a lokacinka na rayuwa, wanda a cikinsa ne za ka more wa rayuwarka, ka hole yadda kake so." A wannan lokacin ba zigar da Mai Nasara bai yi wa Najib ba ya ce tafiya kawai zai yi, ya yi haƙuri, shi ma yanzu hankalinsa ya yi gida. Hankalin Mai Nasara ya tashi matuƙa da gaske, yana matuƙar son Najib, baya son rabuwarsa, a bisa dole ya ƙyale shi. Bayan kwana 2 suka nufi gida. Najib yana matuƙar jin haushin Abdallah, ko magana baya son yi masa sosai. Abdallah kam kallonsa kawai yake, shi ma ya ɗauke kansa. Tuni 'yan gidansa sun zo taryar Najib cikin farin ciki. Fati da Buhaila da Ihsan sun ci uban ado da wani farin leshi mai kyan gaske da tsada. Ya sha ɗinki mai ban sha'awa. Zai yi wahala namiji ya yi musu kallo ɗaya ya haƙura. Mama ce kawai bata zo ba. Abdallah da Najib murmushin yaƙe kawai yake, zuciyarsa ko kaɗan ba ta farin cikin tahowa gida. Ya bar 'yan matansa na holewa a Malaysia cike da kewa. Su Fati suka tsuguna suka gaida shi, ya amsa ɗaya bayan ɗaya, ya zuba idanunsa a kan Buhaila. Ya ce, "Buhaila, haka kika ƙara girma?" Kunya ta kama ta, ta sunkuyar da kai, jinjina kai ya ce, "Tabɗijan, ashe lokacin auren ku ya zo." A rayuwar Najib yana masifar son mace mai nono da ɗuwawu kuma fara, ko ba ta da kyan fuska ba zai damu ba. Shi dai in zai kwanta a jikinta ko ina laushi ya yi daidai. Ya ga Buhaila komai na jikinta ya yi daidai da ra'ayinsa. Ba a batun kyan fuska yake tunanin wai shin me wannan yarinyar ta rasa a rayuwarta ta fannin kyau ba. Tabbas babu. Najib yana wannan tunani ne a kan hanyarsa ta komawa gida. Buhaila na gefensa tana zuba masa hira, muryarta na ratsa sassan jikinsa yadda ka san ya rungume ta. Lokaci guda ya faɗa cikin mawuyacin hali. Buhaila na da kyau na garari, ga iya ado, baya son ɗauke idonsa a kanta. Nan take ya ji damuwar da yake ciki na dawowa gida ta fita daga ransa. Kallon Buhaila ya haifar da farin ciki da sabon yanayi mai daɗi da nishaɗi a zuciyarsa. Abdallah yana ɗaya motar wadda Ihsan ta jawo, yana zaune gefen Ihsan ɗin ya yi tagumi, shi ma hankalinsa na kan Buhaila. Kwanakin da ya yi a Malaysia ba awa ɗayan da za ta wuce bai shiga fargabar kada ya rasa Buhaila ba, da tunanin yadda zai fuskance ta da maganar soyayya. Ga soyayyar tata tana ninkuwa a zuciyarsa, har an kai matakin da yake jin zai iya rasa ransa a kan Buhaila. Suka iso gida, kowa hankalinsa na kan Buhaila, kowanne da abin da zuciyarsa take ayyana masa. Kowa da yadda ya ɗauke ta a zuciyarsa. Abdallah na matuƙar son Buhaila a zuciyarsa, amma yana da haƙurin jurewa zuciyarsa Da abin da yake so zai matuƙar daɗewa yana son abu ya kasa bayyanawa. A taƙaice dai shi mutum ne mai juriya da zurfin ciki, yayin da Najib ya kasance sha yanzu magani yanzu, ballantana akan batun soyayya. Duk abin da Najib ke so yanzun nan zai bayyana. Yanzu haka jira yake ya keɓe da Buhaila, ya bayyana mata cewa duk faɗin duniya ba matar da yake so kamar ta.